Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Yanzu yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin kisa da kotun shari'ar Musulunci ta yanke wa mawaƙin da ya ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kafin kawo cikakken rahoton, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kotun ɗaukaka ƙara a jihar Kano ta sallami wani matashi mai suna Yahaya Sharif Aminu, mai shekaru 22, da wata kotun shari'a ta yanke masa hukuncin kisa bisa zarginsa da aikata saɓo. Aminu, wanda lauyansa Kola Alapini ya wakilce shi a kotun ɗaukaka ƙara, an yanke masa hukuncin ne a ranar 21 ga watan Janairu, shekara ta 2021, amma ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta ɗage mayar da martani na tsawon watanni, bayan da aka gabatar da takaitaccen bayani ga mai ƙara a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. Lauya Femi Falana ya kai gwamnatin Kano gaban Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Afirka kan hukuncin kisa a kan mawaƙin Kanon. Sai dai wanda ake ƙara bai samu halartar kotun ba, kuma Alapini lauyansa ya shaida wa kotun cewa an aika wanda ake ƙara sanarwar sauraron ƙara, amma yau bai samu halarta ba. A hukuncin da mai shari'a Umar CJ ya yanke, kotun shari'ar Musulunci ba ta da wani iko a kan addinin wanda ya shigar da ƙara, kasancewar Najeriya ƙasa ce mai bin addini. Umar a cikin hukuncin da ya yanke ya ce, sashi na 38 na kundin tsarin mulki na shekara 1999 ya tanadi cewa kowane mutum na da 'yancin yin tunani, lamari da addini, gami da 'yancin canza addininsa ko imaninsa. Wannan shi ne hukuncin da kotu ta yanke, an sallami wanda ya shigar da ƙara kuma an wanke shi, inji Umar. Kotun Shari'ar Musulunci ta yanke wa mawaƙin hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin yin saɓo. An yanke wa matashin mai shekaru 22 hukuncin ne bisa sashi na 382 ba na kundin hukunta manyan laifuka na Kano na shekarar 2000, bayan an zarge shi da aikata zagin Annabi a wata waƙa da ya yaɗa ta a WhatsApp a watan Maris ɗin shekara ta 2020. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da Annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.